One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ƙungiyar Hezbollah ta ƙaddamar a baya-bayan nan ya yi nasarar sauka a cibiyoyin makamashi da ke birnin Tel Aviv, a wani mataki da ke kama da ramuwar gayyan kisan da aka yi wa shugaban ƙungiyar ta wato Hezbollah a baya-bayan nan. Idan ba manta ba dai, fada ya kaure tsakanin ƙasar ta Isra'ila da kuma ƙungiyar ta Hezbollah, wadda ƙasar ta Isra'ila take ci gaba da lugudan wuta a sassan birnin Beirut, lamarin da ya tilasta wasu daga cikin mazauna birnin ci gaba da ficewa zuwa makwabciyan ƙasar, wato ƙasar Siriya. A baya-bayan nan dai rahotanni suna ci gaba da bayyana cewar ana ci gaba da fuskantar ƙalubalen tankiya tsakanin ɓangarorin guda biyu, a yayin da a baya-bayan nan kuwa rahotanni suka tabbatar da kai hare-hare daga ɓangaren gwamnatin birnin Tehran zuwa birnin na Tel Aviv. Sai dai babu rahoton rasa rai ko kuma asara da ya wato sakamakon waɗannan hare-hare. A hare-haren da ƙasar ta Isra'ila ta kaddamar na baya-bayan nan a birnin na Beirut, ya yi nasarar hallaka shugaban ƙungiyar ta Hezbollah Hassan Nasrallah, lamarin da ya bakanta ran ƙungiyar, wato jagororin ƙungiyar ta Hezbollah, musamman ma mai mara mata baya, wato ƙasar Iran, da ke ganin haka a matsayin wani yunƙuri na tsole mata ido. Ƙasar Isra'ila ta bakin Prime Minister ta Benjamin Netanyahu ya jaddada cewa ƙasarsa ba za ta yi wato ƙasa a gwiwa ba wajen mai da martani kan duk wani abu da ya kira tsokana, wato tsokanan fada ko kuma yunƙurin zubda mata da mutunci a ɓangaren ƙasar Isra'ila, wato a ɓangaren ƙungiyar ta Hezbollah da uwar gijiyarta, wato ƙasar Iran. To.